Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dr. Hassan na marubuciya Rashidat Usman, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ya ƙarasa maganar yana sakin murmushi, ita ma Falmata murmushi ta yi tare da cewa, "Tabbas maganar ka gaskiya ce, Allah ya ba mu mai albarka, ko ma wane iri ne, in ma mace ne, in ma namiji ne." Da amin Habib ya amsa yana jefo wa Falmata tambaya, "Wai ina labarin Maji ne? Yau fa tsawon wata 2 da aurenmu bata zo gidanmu ba, kuma ban ganta ranar aurenmu ba. Akwai wani good information da na ji a kanta, wanda ya kamata a ce ke ce mutum ta farko wacce ta fara sanar da ni, sai kuma ban ji daga gare ki ba. Me ke faruwa tsakaninku? Kun samu saɓani ne?" Shiru Falmata ta yi na ɗan wani lokaci sannan ta ce, "A'a, ba mu samu saɓani da ita ba, kawai fushi take da ni saboda wani ƙaramin abu marar muhimmanci." "A'a baby, ba na tunanin Maji za ta yi fushi da ke saboda ƙaramin abu. Laifin mai girma ne, sanar da ni me ya faru." "Ba wani abu ba ne fa, akan doctor take fushi da ni saboda ya roƙe ni yafiya na ce ba zan yafe masa ba. Shi ne ta dage lallai cewa sai na yafe masa tunda ya tuba. Ni kuma ban ga alamar tuba a gare sa ba, shi ne na ƙi yafe mishi. Dalilin da ya sa ta yi fushi ta bar gidanmu cikin ɓacin rai ba ta kuma dawowa ba. Sai ana saura kwana 2 aurenmu na je gidansu, inda ta ce min ta yi tafiya Jigawa Dutse. Na kira lambar ta ta ƙi picking call ɗina, kusan kullum sai na kira ta ba ta ɗaga wayata. Ga shi tun da na yi aure ban fita ba, bare na je na same ta. Wannan ne kawai na san abin da ya sa ta yi fushi." Habib horn ya danna a ƙofar gidan nasu, mai gadi ya wangale gate ɗin yana yi wa Habib sannu. Hannu Habib ya ɗaga masa sannan ya ƙarasa parking space ya yi parking ba tare da ya fito ba. Ya dubi Falmata ya ce, "Ba ki kyauta ba. Duk mutumin da ya yi laifi kuma ya gane cewa ya maka laifi ya dawo gare ka, ya sauke duk wani girman kansa ya roƙe ka yafiya, ya kamata ka yafe masa. Inna Allaha ghafurur rahim. Allah mai yafiya ne mai kuma rahama. To me yasa mu ba za mu yafe wa junanmu ba? Muna yi wa Ubangiji laifi har mu yi kisan kai, mu yi sata, mu yi zina, mu yi shirka. Amma idan mun tuba tuba na haƙiƙa, sai Ubangiji ya duba niyyarmu ya mana kwaɗayin samun ni'imominsa a matsayinmu na bayinsa, ya yafe mana. Me yasa mu ba za mu yafe wa 'yan uwanmu ba? Hassan dai ko ba aure tsakaninku ɗan uwanki ne, jini ɗaya ne yake gudana a jikinku. Yayanki ne, ki yafe masa don Allah ba don halin shi ba. Na roƙa masa wannan alfarmar, ita ma Maji ba ki kyauta mata ba. Ta cancanci ki mata duk wata alfarma muddin kina da halin haka." Jikin Falmata ya yi sanyi ƙalau. Habib duk ya kashe mata jikinta, tabbas ta samu miji na gari mai tunatar da ita abin da ta manta. Numfashi ta sauke ta ce, "Na gode mijina, insha Allahu gobe zan ƙoƙarta na je na samu Maji. Na yafe masa, Allah ya yafe mu gabaki ɗaya." Da amin Habib ya amsa tare da cewa shi kuma good information ɗin ba zan sanar da ke ba har sai kin je ta sanar da ke da kanta. Ya ƙarasa magana yana buɗe motar ya fito, dariya Falmata ta yi, ita ma ta fito tana cewa, "Yau da gobe ai duk ɗaya ne, na je na ji da kaina." Da sallama suka shiga falon, Wasila na zaune a falon, Hajara na kicin, Momi kuma tana bedroom ɗinta kwance babu lafiya, zazzaɓi. Wasila kau da kanta ta yi ba tare da ta amsa sallamar ba, ita kuwa Falmata zuciyarta ɗaya. Asali ma bata san Wasila ba, bare kuma ta san meye tsakaninta da Habib. Za ta zauna gefen Wasila Habib ya ce, "No baby, koma waccan kujerar ki zauna. Bari na haura na dubo Momin." Da to Falmata ta amsa tana zama kujerar da ya umarce ta. Ya haura. Falmata duban Wasila ta ce, "Ina wuni sister?" Harara Wasila ta sakar mata tare da jan tsaki ta ce, "Na tsane ki. Ba na buƙatar ko kallon ki a rayuwata saboda ke ce wacce ta shiga tsakanina da abin da nake so. Don Allah kar ki ƙara kula ni. Kin cuce ni, kin hana ni auren farin ciki na Habib. Kin ƙwace shi, sannan tsabar rashin adalci ki gaishe ni. Me za ki ce min a rayuwa? I hate you." Ta ƙarasa maganar hawaye na cikowa daga idanunta, hannu ta sa ta goge hawayen tare da juya da kanta gefe. Falmata ba ta yi magana ba, amma tabbas Wasila ta ba ta tausayi. Ta san irin zafin da take ji domin kuwa ita ma ta ɗanɗani ciwon zafin rashin masoyi. Momi ce suka sako da Habib, sai faman murmushi suke. Kusa da Falmata Momi ta zauna. Falmata za ta yi saurin zamewa ƙasa Momi ta jawo ta jikinta. Murmushi Momi ta yi ta ce, "Sannu 'yar nan, Allah ya raba ku lafiya. Allah ya albarkaci abin da yake cikinki." Wani irin kunya Falmata ta ji, wato dai Habib ya sanar da Momi da abin da Da amin ta amsa tana gaishe da Momi da jiki cike da fara'a Momi take amsawa. Duban Wasila ta da take ta faman haɗa fuska. Ɗan murmushi Momi ta saki tare da ƙwalawa Hajara kira. Ke Hajara, ki kawo ruwa wa matar yayanki. Da to Hajara ta amsa. Momi ta ce ga shi kun zo daɗin naku baya nan. Yau yau ɗin nan ya bar ƙasar nan. Habib ne ya ce Momi ai ni na kai shi airport. Hajara ce ta zo da ruwa ta ajiye gaban Falmata tana cewa Anty Falmata, yaushe kika zo? Yanzun zuwan mu ba mu jima ba, kwana biyu shiru baki leƙo mu ba. Anty, school yana ba mu wuta kwana biyun nan shi yasa kika ji ni ɗif. Na ba wa yaya waje ya sarara ya sha iska. Dukkansu dariya suka yi har Momi. Habib ya ɗauki filon kujera ya wurga mata yana cewa tunda ni ne marainin wayanki ko? Kicin Hajara ta koma da gudu tana dariya. Wasila ma tashi ta bar falon su Falmata sun daɗe cikin gidan kafin suka tafi. Bisa ga mamakin ta sai ta ga Habib ya sauke ta ƙofar gidan su Maji. Kallon shi ta yi ya sakar mata murmushi ya ce ki je ki fito ina jiran ki. Ki ba ta haƙuri kar ki fito har sai ta haƙura. Murmushi Falmata ta sa tare da fita ta shiga cikin gidan inda ta samu a tsakar gida suka gaisa kafin ta shige ɗakin Maji. Da sallama ta shiga tana kwance, Falmata ƙarasawa ta tana cewa da ba za ki ɗaga wayata ba ai ga ni na zo. Haba Maji, mai yayi zafi tsakaninmu da har za ki ɗauke min wuta? A tunanina babu gaba tsakaninmu har abada. Murmushi Maji ta yi ta ce wa ya ce miki ina gaba da ke? Ok, ba kya gaba da ni kika ce shi yasa kika daina zuwa inda nake, kika ƙi zuwa aure na, kika ƙi ɗaga wayata, meye wannan idan ba gaba ba? Falmata kenan. To meye amfanin zuwa na wajenki? Meye amfanin ɗaga wayarki tunda bani da muhimmancin da zan baki shawara ki ɗauka? Gani ne kamar na takura miki a rayuwa shi yasa na bar ki ki huta. Murmushi Falmata ta saki tare da kamo hannun Maji ta ce ki yi haƙuri. Na yarda na miki laifi, na yafe wa doctor har cikin zuciyata. Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Hannun Maji ta ɗaura a jikinta ta ce ɗanki ko ‘yarki tana kwance a cikina, Allah ya ƙaddara zan haihu a duniya. Dariyar farin ciki Maji ta sa ta rungume Falmata tana cewa masha Allah ƙawata, Allah abun godiya. Allah mun gode maka, Allah ka fito mana da ɗanmu lafiya. Falmata, ni ma an sa ranar aure na da Dr. Saif wata 2 masu zuwa. Cikin dariya Falmata ta saki Maji tana cewa alhamdulillah Maji, wallahi kin samu adalin miji na gari mai ƙaunar al'umma da gujewa duk wata cuta. Tabbas za ki ji daɗin auren Saif, mutumin kirki ne, amma ban san ki da soyayya da shi ba, yaushe ta faɗa? Murmushi Maji ta yi tare da cewa wata ɗaya da suka wuce ya sanar da ni. Yana so na, sanin kyawawan halayyarsa ya sa na ji na amince da shi. Wata mace ne ma za ta ce ba ta son Saif? Dariya Falmata ta ce tabbas kuwa babu wannan matar domin Saif ya cancanci a so shi. Allah ya sanya alkhairi ƙawata. Sun jima suna hira kafin suka fito, shi ma Habib sai da ya dinga tsokanar Maji yana cewa an yi wa abokina Shatima shigar sauri. Ladiyo ce cikin kicin tana haɗawa doctor lunch ɗin rana. Bayan ta gama ta fito ta ajiye masa a dining sannan ta wuce bedroom ɗinta. Duk abin da take Aisa tana kallon ta sai da ta gama tsaf ta shige sannan Aisa ta tashi ta ɗauki abincin. Ta fita waje. Mai gadi ta bawa ta ce gashi ya fita ya bawa almajirai sannan ta dawo cikin gidan tana hura hanci. Cike da jin zafin doctor zama ta cikin falon ta ɗaura ƙafa ɗaya a kan ɗaya. Shi kuwa da sauri ya fito daga cikin bedroom ɗinsa yana sauri ya ci abinci ya fice saboda yana da baƙin Turawa da za su zo kawo masa ziyara asibitin shi. Dining ya nufa direct wayan babu komai, ido ya zaro yana bin dining ɗin da kallo. Ladiyo ya ƙwala wa kira ta fito da sauri, ina abincin da na sa ki yi min? Dining ɗin Ladiyo ta kalla babu komai, cike da mamaki ta ce oga wallahi na yi a dining na ajiye ban san waye ya ɗauka ba. Aisa miƙewa ta tsaye ta ce ni ce nan na ɗauka na bawa almajirai. Sai yaya? Ka ga malam, babu kai babu cin abinci a cikin gidan nan. Cike da ɓacin rai da fara gajiya da halin Aisa ya ce saboda gidanki ne kuma kayan abincinki ne shi yasa za ki haramta mini isasshiya. Murmushi Aisa ta yi ta ce ba gidana ba ne kuma ba kayan abincina ba ne amma na isa da gidan na kuma fi ƙarfin mai gidan. Kai bari ka ji, ni ba irin wannan lusarar matar taka ba ce wacce kake juya ta marar zuciya. Ni a tsaye nake da ƙafata. Wani irin ƙuna doctor ya ji sanda ta kira Falmata da lusara cike da ɓacin rai har jijiyoyin kansa na tashi. Ya nuna Aisa da yatsa ya ce kar ki kuskura ki ƙara aibata Falmata domin kuwa ta fi ki mutunci, ta fi ki daraja da ta fi ki sanin darajar ɗan adam, ta fi ki nasaba. Falmata 'yar aljanna ce. Don haka muddin kika sake aibata ta Wallahi sai na yi miki rashin mutuncin da baki san ina da shi ba. Banza wawiya. Aisha riƙe ƙugunta ta cike da rashin kunya ta ce, Ai kuwa lusarar ce mara zuciya mai bin namiji yana wulaƙanta ta, wacce bata san ciwon kanta da na iyayenta ba. A kan soyayyar banza, kaga kuwa za ma ta cancanci a kira ta. Da saboda haka kaga jaka ma ta cancanci a kira ta ba lus. Saukar maruka Aisha ta dinga ji a saman fuskarta wadda sai da ta gigice ta fita cikin hayyacinta. Wasu irin taurari kawai take gani masu hasken bala'i. Rintse idanunta ta yi tsabar baƙar azabar da take. Take shatin yatsunsa biyar suka kwanta a saman fuskarta. Zuciyarsa tafasa take yi, a yau ya kasa danne zuciyar shi. Domin kuwa ba za ta jure cin mutunci a kan Falmata ba. Zai iya jure shi ta zage shi ko ta masa duk wani abin da ta ga dama. Amma ba zai taɓa jure cin mutunci a kan Falmata ba. Har yanzu Falmata tana kwance cikin zuciyar shi. Ba zai taɓa daina son ta ba har ƙarshen numfashinsa. Ƙafa ya sa zai jide ta, Ladiyo ta yi saurin shiga tsakiyarsu ta durƙusa tana cewa don Allah uga ka yi haƙuri ka bar ta haka don Allah. Bakinsa ya cije tare da nuna ta da yatsa. Tare da nuna ta da yatsa idanunsa jajir ya fice daga cikin gidan gabaki ɗaya. Aisha tun da ya mare ta ta riƙe kumatunta, hawaye na gudu saman fuskarta. Zama ta yi dirshan a wajen ta saki kuka mai cin rai. Girgiza kanta Ladiyo ta yi tare da binta, ita ma ta zauna tana cewa ki yi haƙuri anti, oga bai kyauta ba. Bai kamata ya mare ki ba, don Allah ki yi haƙuri ki daina kuka. Majina Aisha ta ja cikin shashshekar kuka ta ce mari na fa yi a kan tsohuwar matarsa saboda kawai na faɗi gaskiya. To wallahi masifa da bala'i yanzu muka fara da shi a cikin gidan nan. Numfashi Ladiyo ta ja tare da cewa anti ke ma abin da kika faɗa akan anti Falmata ko kaɗan bai kyautu ba. Wallahi da kin san wace ce anti Falmata ba za ki kira ta lusara ba, domin kuwa mace ce mai haƙuri da biyayya da sanin darajar ɗan adam. Sam ba ta bambanta kanta da mutumin da ta fi Sam ba ta bambanta kanta da mutumin da ta fi shi a rayuwa. Tana ɗaukar kowa daidai da ita, duk yanda mutum yake ƙasƙanci ba ta ƙyamar shi, tana tausayin na ƙasa da ita. Iya zamana da ita ba ta taɓa wulaƙanta ni ba ko ta zage ni. Takan ɗauka ta tamkar ƙanwarta wacce suka fito ciki ɗaya da ita. Hatta shawara takan yi da ni. Duk da ina matsayin 'yar ƙauye wacce take 'yar aikinta, ko aiki ne ya min yawa takan taimaka min. Anty Aisha, Falmata bata cuci oga ba. Tana son sa fiye da ƙima, soyayyar da take masa yasa take shanye duk wani wulaƙancin da oga yake mata. Tana da haƙuri shi yasa take cin ribar zaman rayuwa. Shi ma oga yana son Anty Falmata. Ƙaddara ce kawai ta shiga tsakaninsu, ita kuma igiyar ƙaddara idan har ta zarge mutum babu yadda zai yi. Allah ya rubuta zamansu na ƙanƙanin lokaci ne. Na ƙanƙanin lokaci ne bana. Ki yi wa soyayyar adalci, ki daina zagin Anty Falmata, domin kuwa ita soyayya babu abin da ba ta sawa. Takan rufe wa ma'abocinta ido ya aikata komai ba tare da lissafi ba, sai sanda Ubangiji ya taro sa. Ya yaye masa wannan soyayyar sannan ne yake gane kuskurensa na baya. Ta ƙarasa magana tana zuba wa Aisha ido, shiru Aisha ta yi ba tare da ta kuma cewa komai ba. Ta tashi ta shige bedroom ɗinta. Numfashi Ladiyo ta sauke tare da tashi ita ma ta shige nata bedroom ɗin. Doctor kuwa tun da ya shiga ofis ɗin nasa yake faman tunani, zuciyarsa cike take da damuwar matsalar gidan shi. Duk sanda ya doshi gidan sai zuciyar shi ta buga, ya cika da tsoro, domin kuwa ya san tashin hankali shine abin da zai fuskanta a cikin gidan shi. Yana tsaka da wannan tunanin Saif ya shigo, zama ya yi tare da cewa lafiya kake cikin damuwa wai? Tukunna tunanin me kake yi haka? Ɗago idanunsa ya kalli Saif ya ce Saif, dama haka rashin mace ta gari yake? Da tashin hankali? Saif, yau na yadda duk sanda aka ce namiji bai yi dace da mace ta gari ba wallahi ya shiga uku, yana cikin masifa. Saif, gidana babu daɗi babu farin ciki. Kullum Aisha cikin ɗaga min hankali take. Duk abin da zai ƙona min rai shi take yi. Saif, na fara gajiya wallahi na gaji. Zan je na samu Umma ta bani izini kawai na saki wannan yarinyar na huta, idan ba haka ba za ta kashe ni da baƙin ciki. Murmushi Saif ya yi mai sauti kafin ya ce yanzu kai doctor kana tunanin za ka ci amanar mace ta gari mai mutunci ka zauna lafiya? Ni fa a nawa tunanin haƙƙin Falmata ke bin ka tunda ka ga ta ƙi ta yafe maka. Sannan kuma ita Aisan ai ka san dama rashin kunya ɗabi'ar ta ce tun tana gidan ubanta. Ka ga kuwa dama dole sai ka yi haƙuri zama da ita har Allah ya sa ta yi hankali. Yanzu kai idan an bar ka sai ka sake ta? Kwata-kwata auren naku wata nawa ne? Just 3 months ne fa. Bai kamata ko ƙararta ka kai wajen Umma ba, dole haƙuri za ka ɗauka. Kamar yadda Falmata ta ɗauki haƙuri da kai.
Sanda kake cin mutuncinta har Allah ya kawo ƙarshen shi. Gobe zan je gidan naka na samu Aisha ɗin. Saif, har yaushe zan ci gaba da haƙuri ina cutuwa? Aisha ba za ta gyara halinta ba, asali ma kamar ta tsane ni ne. Wallahi ina cikin damuwa, Saif. Yau tsabar yarinyar nan ta raina ni sai da ta sa na mare ta, amma wallahi ba a son raina na mare ta ba. Na san akwai damuwa, amma dole haka za ka yi haƙuri tunda har kai ka sauya, ita ma dole za ta sauya, sai dai rashin haƙuri ya sa mu gagara jiran lokaci. Kar ka sake ka saka hannu a jikinta da sunan duka. Ba a dukan mace, bai dace ba. Ka ba ta haƙuri, idan ka koma za ta wuce insha Allahu. To shi kenan. Insha Allahu zan ci gaba da haƙuri. Allah ya nuna mana ƙarshen abun nan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.